Dear Nigerians, for the past
Ya ku 'yan Najeriya, a tsawon sama da shekaru 7 na yi aiki a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari, mutumin da yake riƙe da ƙasar nan a yanayi na yaƙi da zaman lafiya.
Man of integrity, President Muhammadu Buhari. We have together
Mun yi aiki tare cikin lokuta mafi tsanani a ƙasar,
in the history of our nation.
Amma mun mayar da hankalinmu akan samar da tsaro da kuma inganta tattalin arzikin ƙasar. Kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada, shekara mai zuwa za mu bar mulki. A cikin shekaru 7 ɗin nan, na yi wa gwamnati hidima a ɓangarori daban-daban, kuma da umarnin shugaban ƙasar na wakilci ƙasarmu a wasu manyan ayyuka masu muhimmanci. Na je kusan kowace ƙaramar hukuma a Najeriya. Na je kasuwanni, masana'antu, makarantu da gonaki. Na je al'ummomi da ke samar da amfanin gona da haƙar ma'adanai da gonaki a Delta da Kebbi da Enugu da Borno da Rivers da Ondo da sauran jihohi a ƙasar, inda na saurari ƙorafe-ƙorafen mutane daban-daban. Na ziyarci sojojinmu a arewa maso gabas da 'yan uwanmu da ke sansanonin 'yan gudun hijira. Na ji ciwo da baƙin cikin waɗanda tashe-tashen hankula da hare-haren ta'addanci da gobara da ambaliyar ruwa da sauran bala'o'i suka shafa. Na je gidajen talakawan Najeriya da dama a sassan ƙasar. Na ziyarci 'yan kasuwa a Lagos da Edo da Kaduna tare da taurarinmu na Nollywood da Kannywood da mawaƙanmu tun daga Lagos har Onitsha da Kano. Kuma na yi magana da ƙanana da manyan 'yan kasuwa. Na tsaya inda suka tsaya, na zauna inda suka zauna. Na san bukatunsu da burinsu da fargabarsu, kuma na yi imani cewa a wannan burin da fatan ne ginshiƙin samar da Najeriya irin wacce muke fata. Na yi imani cewa dalilin da ya sa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bani damar fuskantar waɗannan abubuwan da suka faru da damarmaki shine don ya yi amfani da ƙasarmu ga mutanenta. Hakan ne ya sa a yau, tare da ƙasƙantar da kaina, nake bayyana aniyata ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar